Ni inda nake jinjinawa akan sauraron labari na da har ma na zama yardajje ga mutane. In na faɗi magana sai a ce ai Abdullahi ne ya faɗa. Kaga wannan wata lamba ce. Da wuya in faɗi labari a ce kai in bai ji ba zai faɗa ba. Kai ba ma ni kawai ma yardajje ma na zama. Yau dai ranar rediyo ce ta duniya. Ina mai farin ciki da wannan rana domin nan ga kamar rana ce kamar mata mu mata masu saurare. Na fara sauraron labaran rediyo tun daga 1962.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar ECOWAS kuwa ta fara taron magance matsalolin da ya dabaibaye wasu ƙasashenta.
Hakika wannan irin gudunmuwa da rediyo ta bani kuma take bani ma, domin ban gushe ba, dan ni na tare da rediyo ban gushe ba. Lalle lalla ina amfana da wannan gudunmuwa da take bani, kuma alhamdulillahi har yanzu wannan ƙarni da aka yi na biyu kenan muna tare da rediyo tun daga na farko kenan, kusan na farko, to ga mun shiga na biyu ma gayi sai kuma illa masha Allah. Ina sauraron rediyo tun lokacin headmaster ɗinmu, wato tun 1962 kenan muna wannan farkon firamare a gidan headmaster ɗinmu na farko, Malam Maji Bello. Saboda haka shi yana da rediyo da yake NBC ce, ba a yi gidan rediyon talabijin Kaduna ba a yi ta ba. NBC ce ake ɗora zare haka area ta ita ake ɗaura area ta kamar igiya. Saboda haka tun a nan na fara sha'awar rediyo. Ina sauraron yana sauraron rediyo, sai wata ran da aka zo mun zo aka ce za a jarraba mu koma wannan aji uku, wannan aji biyu, sai aka ce to kowa ya kawo wani dan wani abin da ya iya na fasaha sa a gwada magani. Wani ya je wo irin mota irin ta da ta katako, ni sai ne wa rediyo ta totuwar kara da area da abun juyawa na sakaina da komi. Sai aka ce a to wannan kai wannan yana ji wannan dan jarida ne ko rediyo zai riƙa gyara. Da BBC na fara ta shi ko ita kuma na da shekara a lokacin da aka taron Kampala da Ojukwu da gwamnatin kenan, gwamnatin tarayya mace dangawa, da aka yi taron Kampala aka yi baran-baran aka rabu a nan harajin BBC. To ni fa tun daga nan fa na ɗaura aure da labarai da shawararsu baya wuce ni. Saboda haka a taƙaice dai na yi wajen shekara 57 ina sauraron BBC. Wallahi gidajen rediyo kusan kowane ina tare da shi, amma BBC ita ce ta zama abun nan ɗina, ita wannan bana rabuwa da ita. Kaga Murya America 1979 aka kafa ta. Yadda suka ba da sanarwa aka ce za su buɗe ta, ina zaune suka buɗe ta. Gidan rediyon Jamus su kuma su ma ina sauraron su. Kuma alhamdulillah ni inda nake jinjinawa akan sauraron labari na da har ma na zama yardajje ga mutane. In na faɗi magana sai a ce ai Abdullahi ne ya faɗa. Kaga wannan wata lamba ce. Domin yanzu ina gaya maka cewar maimaita cewa ina da rediyo tun 1979 na saye ta. Na saye ta naira 27. Yanzu dai a taƙaice ko a gidana za ka samu rediyo sama da biyar a gidana. Yanzu ma ina da guda biyu. Wallahi muhimmancin sauraron rediyo, za ka saurari halin da duniya take ciki da irin ci gaban duniya da kuma harkar ma ko da wa'azi. In lokacin wa'azi yayi za ka ji wa'azi, da musamman yanzu da malaman da ake saurare za ka ƙaru da wa'azi da sauransu. Kuma haƙiƙa ni sauraron rediyo ya bani dama ba kaɗan ba. Yawwa, damar da ya bani na cewar duk ƙasar da aka faɗa a nashiya kaza, in dai an ce ƙasa kaza, na san ana yi da take. Kuma na ƙaru da abokai masoya, saboda idan labari ya rikice akan kira ni a ce ai wataƙila ga malam labari, wataƙila ko ya ji labarin. In na zo sai na ya aka yi, in faɗi daidai da aka yi labarin. To wanda ake wa musu sai ce to, sai a ce kai ai kwana ma haka ya faɗa, ko kuma ina ka ɗan gyara, ko kuma ni na kuskure a gyara mini. To wannan sauraron rediyo kenan.